Ta ya za a karkato da hankalin al'ummar duniya su dawo su fahimci cewar duk inda za su je neman mafita, idan ba wajensa suka dawo neman mafitan nan, babu yadda za a samu akan dukkanin matsalolin da suke addaban mu?
To, akramakallah, wannan tambayar ta yi man daɗi ƙwarai. Kuma wannan yasa nake tunani, wato a yanayin, bari in ɗau ƙasarmu. Bayan na ɗau ƙasarmu, in ɗau yankinmu. Sai nake tunani a wannan lokutan da muke ciki, ba mutanen da ya wajaba a gare su ko ya fi dacewa a gare su su yi ta zuwa wurin maulidai. Aƙalla ko ba su je wurin maulidai ba, su yi ta bin zaurukan malamai suna tambayar labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar shugabanni. Domin kamar da ka faɗa, abubuwa sun rikirkice. Mun samu matsala na rashin tsaro. Mun samu matsala na kuncin tattalin arziki. Mun samu nasara na rashin tarbiyya, ba da'a, ba discipline a ƙasa. Mun samu matsaloli ta kowane ɓangarori. Wallahi ba inda za a je a samo halli sai an koma rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Mu ɗauki matsalar da tafi damun mu matuƙa, shine matsalar rashin tsaro. Wato duk in ka ga rashin tsaro fa, wata dama ce a hannun azzalumai. Ita ke kawo ta kawai. Wannan azzalumin mai kashe mutane ne, ko mai sace dukiyansu ne, ko mai ɓanna ne a ban ƙasa, duk wani abu da ya gani mai amfani sai ya lalata shi. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl. Duka azzalumai ne. To ya ake mu'amalan azzalumai? Hanyoyi guda biyu ne. Duka rayuwar manzo Allah ta karanta mana su. Akwai talaka wanda bai da iko a hannun shi, akwai gwamnati. Wanda ba shi da iko a hannun shi, na farkon abin da zai fara yi dan ya daƙile zalunci, ya yi ƙoƙari ya hana kanshi zalunci tukuna, shi ya fidda kanshi daga layin azzalumai. Shine matakin farko. Idan ya fidda kanshi daga layin azzalumai, yayi alƙawari shi ba zai zalunci ba, ma'ana kenan idan da azzalumai 10 ne a gari, shi da ya ƙoƙari ya hana kanshi, to ba za su zama 11 ba. Ɗaya kenan. Na biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to lokacin da kai baka zama azzalumin ba, to ka taimaki dan uwanka, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ka taimaki dan uwanka, wannan dan uwan naka shi yayi zalunci ne ko an zalunce shi? Suka ce, ya Rasulullah, mun san yadda ake taimakon wanda aka zalunta, amma ya ake taimakon azzalumi? Annabi alaihi salatu wassalam sai ce kai ƙoƙari ka hana shi zaluncin. So da haka a matsayinka na talaka, hanyoyin da zaka bi ka hana azzalumi zalunci ta hanyar nasiha, ta hanyar jan hankali, ta hanyar jan shi a jiki. Shi yasa malamai da suke karantar da mu littafin Akhdari ɗin nan sukan faɗi cewa wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin nazaratan tu'zihi illa an yakuna fasikan fa yajibu alaihi hijranuhu. Bai halatta ka kalli musulmi kallon reni ba, kallon wulakantarwa, sai dai idan wannan musulmin ya zama fasiki, to wajibi ka ƙaurace masa. Duk malaman da suke sharhin Akhdari idan suka zo wannan gabar, ko in ce wasu daga ciki da suka faɗaɗa, duk in suka zo wannan gabar suka ce yana wajaba a ƙaurace wa fasiki ne idan tare da shi ba za ta iya sawa ya canja ba. Amma idan ka san in kai tare da shi ka jawo shi a jiki zai canja daga halin shi na zalunci da fasikanci ya koma mutumin kirki, to wannan ya zama wajibi ka janyo shi cikinka. So da haka waɗannan sai a matsayinmu na talakawa sai mu janyo waɗannan mutanen, mu buga wace hanya za mu bi. Shin ka sa akwai mutanen da suke lalace su zama azzalumai ta dalilai mabambanta? Idan mun gane dalilin da yake azzama matasa su zama muyagu, sai mu daƙile wannan hanyoyin. Ƙila jahilci ne. To ya za mu ba da gudunmuwa mu ga an sanya su a makaranta? Kar ka ɗauka cewa ɗanka kawai za ka kai makaranta. Duka wannan koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yana zana haƙƙin makoci akan makoci, sai da ya faɗi wani abu. Kar ka ɗauka da yawa idan muna karanta nassoshi sai mu tsaya akan mantuƙin nassi, wato abin da nassi ya faɗa kaɗai. Amma ka sani bayan mantuƙi fa akwai ma'aquli, akwai mafhumi. Wato zaka fahimce shi a nan mafhumi, zaka fahimci mafhumul muwafaqa, shine wannan mafhumul musawi, akwai mafhumul aula, akwai mafhumul khilaf. To akwai lokacin da idan nassi ya ce maka misali kar ka ci dukiyar maraya, ai haka dai, wala ta'kulu amwalal yatama ko? To kar ku ci dukiyar marayu. Sai wani ya ce, to ni dai ba inda na ga nassi ya ce kar in kona musu dukiya, dan haka bari in kama in kona. Kaga wannan Baka fahimci nasi ba. To akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan cewa a matsayinka na makoci, kar ka sayo kayan marmari ka shiga da shi gidanka alhali 'ya'yan makoci suna kallo, sai in ka san zaka ba su. Yace idan ba za ka iya ba su ba, fa adkhiluha sirran wala yakhruj biha waladuka liyagiza biha waladahu, aka magana alaihi salatu wasalam. To idan har a cikin abin da ɗaya tufa ne, ɗan aful ne, yar halawa ce, annabi ya ce kar ka ba ɗanka, ɗan makoci bai samu ba, in ko kasan zaka yaka kai a ɓoye. To ashe ai nan dan muka kalli mafhumul aula kenan, abin da yafi haka min babu aula ka tabbata kayi wa naka, kayi wa makocinka. So da haka wannan ina buga misali da ɗaya daga cikin manyan dalilan da suke lalata matasa. To mu kalli wannan. To duka waɗannan a matsayin mu na ba hukuma ba, wannan zaka koma rayuwar Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an cutar da shi, an yi masa izaya, bai rama ba, bai ɗauko wani mataki ba, saboda a wannan lokacin ba gwamnati ba ne, ba kafa daula ba. To ana so a koya mana mu kalli rayuwar Annabi alaihi salatu wasallam, yadda ya zauna da azzalumai a Makka, ya zauna da su da jawo su a jiki, ya zauna da su da yin tsaye wajen hana su, ya zauna da su da yin afuwa da rangwame. To wannan ana so a nuna mana mu da ba hukuma ba. Idan aka dawo kan hukuma, sai a ce to ya annabi yayi da ya koma Madina? Dan komawa Madina aka fara kafa daula. Saboda haka yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tasarrufat din shi akwai tasarruf na shugaba. To ya yayi da azzalumai? Sai ce to yanzu ya fahimci azzalimi fa wanda ya doge akan zalunci, matuƙar yana da iko a hannun shi, ba za a daina zalunci ba. To sai a yi amfani da fawa, sai a karɓe wannan ƙarfin da yake da shi. Shine hukumomi su bi duk wani mai laifi a ƙasa, su kama shi, a ɗaure shi, abin da yake da shi na ƙarfi a karya wannan ƙarfin, in wani tanadi yake da shi a karya wannan tanadin, wannan tanadin na kuɗi ne, wannan tanadin na makamai ne. To wannan haƙƙin gwamnati kenan. Wannan in muka kalla a wannan janibin, sai mu ce ya kamata gwamnatocinmu su zo dan Allah dan Annabi, su zo su kalli tarihin manzon Allah na shekara 10 ƙarshe zuwan shi Madina. Ya je ya iske mutanen Madina cikin rigiman yaƙin juna, Khazarji da Ausu. Cikin ƙasa da shekara 1 ko 2 ya haɗa su zumunta da soyayyar juna bayan shekara 120 da suka kwashe suna yaƙi. Don haka ya kai shugaba, ka je da Allah ka ga wani hanyoyi Annabi Muhammadu ya bi ya haɗa kan al'ummar da yake jagoranta, kai ma ka bi wannan hanyoyin ka haɗa su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina ya iske su cikin yanayi na tattalin arziki ya durƙushe. Ba kasuwanci, kasuwanni yana hannun Yahudawa, wato maƙiyan musulunci. Ya kai shugaba, ka je ka kalla cikin shekara 1 Annabi alaihi salatu wasallam ya magance wannan matsalar, ya amshe tattalin arziki, ya maido yankin al'umman da yake shugabanta. Kai ma ka je ka ga ya Annabi Muhammad yayi wannan. Ya zo ya bunƙasa harkar noma, saboda noman nan shine arziki, dan duk wani arziki da kake gani yana bin bayan arzikin noma ne. So duk abin da ka tara ba za ka ci shi ba, abin da aka noma ne za ka ci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da tattalin arziki ɓangaren noma ya bunƙasa a Madina. Sannan alaihi salatu wassalam ya duba irin matsalar zaman banza da rashin aikin yi. Cikin ƙaramin lokaci Annabi alaihi salatu wassalam sai da ya mai da kowane mutum ya dogara da kanshi, dan addinin musulunci bai taɓa yarda ka zama ci ma zaune ba. Ya ishe mu dai babban misali shine mutumin da ya zo kullun yana zuwa wajen manzon Allah, da shi ake sallah salawatul khams gabaki ɗaya. Duk abin da ake na activities na masallacin Annabi Muhammadu da shi ake, amma ba da sana'a, yana talauci. Dan Annabi ya nuna maka addinin musulunci ba addini ba ne kawai ka zauna kai ta zikiri, kana sallah, kana karatu, shikenan baka zuwa kasuwa. An magana sai a ce ai kai kana nan kana addinin Annabi Muhammadu. Annabi ya ce masa, wai kai me ya zaunar da kai cikin wannan talaucin? Ya ce ai baya da komai. Sai ce a gidanka banda wannan tufa taka kana da wata? Ya ce yana da wata. Banda kaza kana da wani abu da kila zaka iya aje shi safaya? Ya ce yana ci, duk ɗauko ka kawo mini. Ya kawo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya daga wannan kayan nashi a cikin fada shi ya ce akwai mai sayan wannan? Annabi yau shi yake masa talla da kanshi. Wani ya ce ya Rasulullah, na saya dirhami 1. Annabi ya ce ban sai da ma ba. Akwai wanda zai ƙara? Wani ya tashi ya ce na saya dirhami 2 ya Rasulullah. Sai ya ce na sai da ma, kawo kuɗi. Mutumin nan ya kawo kuɗi aka bashi wannan kayan. Annabi alaihi salatu wasallam ya raba wannan dirhamin biyu, ya raba shi gida biyu. Rabi ya haɗa masa kota da ruwan gatari, rabi ya ce ka sai wani abu ka kai wa iyalinka, kar in ƙara ganin ka a masallaci sai bayan kwana 3, ka tafi ka je kai itace. Ya je kwana 3, ya ce abin da ka samu kwana 3 ka dawo. Ya tafi daji ya je ya saro itace.
Ya sayar, ya koma ya saro sayar. Bayan kwana 3 ya zo ya ce Annabi Muhammadu, ga abin da na samu. Yau kasuwa ta fara motsawa fa, har an mai da kuɗi. Aka sake ɗaukan wani, aka ce to wannan aje a baiwa iyali a kula da su, ka sake koma sai bayan sati in ganka. Daga nan kan ka ce kwabo, mutumin ya zama mai dogaro da kanshi har yana taimakon wasu. To shugabanni su duba su ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da training na sana'a, ya samar da jari ga wanda baya da aikin yi, dan ya nuna wa musulmi cewa ba a zama haka nan. A daidai lokacin da shugabanninmu suke zaunar da matasa, suna nuna musu su zauna su yi musu daba da kalare saboda su kare kujerarsu. So da haka idan muka kalli rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi Najeriya matsalolinta kaf ɗin nan, in dai in an kalli rayuwar za a ɗabbaka abin da aka gani, ina mai muku albishir cewa cikin wata 6 zuwa shekara 1 duk abin da kake ji matsala a Najeriya sai dai a riƙa bada labarin cewa ya taɓa faruwa, amma dai yanzu za a ji an fita insha Allah.
Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ƙara manzo Allah sallallahu alaihi.